Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Kabiru Gombe ya ƙara jawo wa kansa tonon asiri tare da jawo wa ƙungiyar Izala magana a sakamakon wasu maganganu da ya fito ya faɗa ga ɗariƙar Tijjaniya, wanda yake ƙoƙarin ɓata ɗariƙar Tijjaniya a wajen mutane waɗanda ba su san mecece ɗariƙar Tijjaniya ba, inda ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya ya ga bai kamata a yi shiru a zuba masa ido ba, ya kamata a fito a mayar masa da raddi mai taken lausassan raddi zuwa ga Kabiru Gombe. Sakamakon idan aka yi shiru, waɗanda ba su san mecece ɗariƙar Tijjaniya ba za su tafi a haka su ɗauka abin da shi ya faɗa gaskiya ne. Gaskiya ne, wanda kuma ba gaskiya ne ba. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don ku ji irin zazzafan raddi da shi a Sheikh Muhammad Awwal Zaki ya mayar masa.
أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وعلى آل بيته وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية، وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن برزخ المختوم الحاتم الختم أبو العباس الشيخ أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سر صاحب الفيلة أبو إسحاق باي برهم نياس، ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاج الشيخ الأعظم الذي بورك الله فيه صاحب أسرار الرسول في الظاهر والباطن أبو الكنسوسي وأم الخير كيف الشيخ محمد الحارث الجسوي القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، القائل: أزر رسول الله إن كسرت في وصفي فإن جمالكم لن يوصف، القائل: تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني داري فصرت ممجدا، القائل: فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله، القائل: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، القائل: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين، القائل: ويل يومئذ للمكذبين. ما بعد، السادة الكرام أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أحييكم بتحية الإسلام المباركة الميمونة كلام الجنة في الجنة، فهي السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yan uwa masu daraja, masu kima, masu martaba, masu kallon mu da masu saurare a duniya baki ɗaya, a wannan shafi mai albarka, in ci ko in ce a wannan shafuffuka masu albarkoka, muna ci gaba da karatu, ko in ce kamar yadda kuka gani za mu yi, muna kan karatu mai suna lallausan raddi zuwa ga Malam Zuƙi na Malle, shine Kabiru Gombe, akan abin da ya shafi yin ƙarya da ƙazafi da shaci faɗi akan bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala, akan wai 'yan ɗariƙa sun kama kaka, su kuma 'yan izala sun kama, 'yan ɗariƙa sun kama jika, su kuma 'yan izala sun kama kaka. To, yanzu dai za mu shiga cikin karatu, za mu tambayo shi a ina ne aka kama, za mu ga suwa suka kama kakan, suwa kuma ba su kama ma jikan mama, sun kama wanda ya karo da kakan ne sau ɗaya tal, kuma wani amsa manzala sallama ya bayar akan wannan. Insha Allah tabaraka wa ta'ala Sa'an nan mu buɗe namban waya, za ku ji kuma cika baki da Kabiru ya yi da kansa, wanda kusan taunawa kansa asiri ne. Abin da ba zai yiwu ba za su iya yi ba shine yake faɗan wai su. Za mu kunna shi za ku ji. Watan abin da ya sa muke wa mutanen nan raddi a yanzu abubuwa ne kawai guda biyu. Na farko, saboda mu ceto su daga halaka, na ɗaya kenan. Na biyu, saboda mu ƙwato jama'a musulmai da suka bai Gombe suke halakarwa a duniya baki ɗaya. Wannan shine abin da ya sa kawai muke yin masu raddi. Amma idan ba haka ba, ba mu da lokacin su Kabiru Gombe gaskiya, saboda mutum ne wanda bai ma san me ya kamata ya yi ba, kuma menene ma a gabansa, me ya kamata ya fuskanta duk bai sani ba. Damuwansa kawai duniya, ya za a samu duniya, ya za a samu duniya. To insha Allahu dai kamar da na faɗa, za mu ji majal ɗin da ya tattauna a kai, sa'annan kuma mu kuma bi shi da aya da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda aka sani. A shukran la fakhran, ba alfahari muke yi ba. Mu duk abin da muke a ɗariƙan Tijaniya yana a cikin Ƙur'ani ne da sunna. Amma kuma za mu ji tsakanin mu da shi waye mai ƙarya. Za mu ƙure yau, za mu yi alatsi ne uwar mai ƙarya. E, alatsi ne mai ƙarya za mu yi yau, saboda abin nasu ya kai lalle ya kamata a fito ana yin haka, saboda wasu abubuwa da wasu maganganu wanda lallai ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu akan wannan matsala. Alhamdulillahi. Bari mu kunna shi sai ku ji, sannan sai mu yiwo kansa. Saboda duk abin da za mu faɗa, ba za mu taɓa faɗan abin da wani bai faɗa ba. Duk abin da ka ji magana a kansa, to an ce ne. Idan ba a ce ba, ba ma cewa. Mu haka ƙa'idar mu take. Bari ku ji.
To ba ma shi ya ba da haushi ba. Renin wayo ne da dan bid'a. Wallahi dan bid'a akwai renin wayo. A bari in yi bayani kafin ku kare ta.
Ka san daman shi da kanshi ya gane cewa maƙaryaci ne shi. Sannan ya gane cewa mutanen nasa ma ƙaryata Kabiru Gombe suke yi. Dalilin shi ne, kaji da zai maganan sun fara cewa ƙarya kake yake ne ina gani. Idan kuma ba haka ba, me na cewa kafin ku ƙaryata ne? Ya san wato ƙaryata shi ake saboda an san ƙaryarsa. Babu rami, me ya kawo rami? Babu rami, me ya kawo rami? Kabiru? Amma bari Kabiru Gombe magana. Wannan fa abin da nake so mu auna shi ne, akwai wayanda in sun yi magana ba ma kula saboda yara ne, ba komai ba ne su. Amma wannan shi sakatare janar ne na Izala na Najeriya gaba ɗaya. Da yawa wasu musulmai suna itikadi da shi, suna yarda da abin da yake faɗa. Ka gane ko? Suna yarda da abin da yake faɗa. To lalle ko ya kamata mu ja layi a kai, saboda a gane cewa abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya yake yi, ƙarya ce kawai, shaci faɗi ne. Amma kuma bari mu gani yau alatsi ne uwar mai ƙarya za mu yi.
Mu mun riƙe kakan, su sun riƙe wa? Da abin da kaka ya zo da shi, da abin da jika ya zo da shi.
Bari in sake mai da shi baya kaɗan.
Bayani kafin ku kare ta. Bayani ka bayani kafin ku kare ta.
Bari ku ji.
Da kaka da jika wa ya fara zuwa? Mu mun riƙe kakan, su sun riƙe wa? Da abin da kaka ya zo da shi, da abin da jika ya zo da shi, wanne ne tsoho a ciki? Wanne ne sabo?
To su sun riƙe abin da jika ya kawo, mun riƙe wanda kaka ya kawo. Amma dai ne wasu suna cewa mun zo da sabon addini, da sabon addini suka kawo, su suka kawo sabon addini. Ko ban gane wannan hukunci ba? Akwai rainin wayo, ana raba ko babu? Ana raba ce akwai rainin wayo a ciki har ga Allah.
Dan Allah ku ji wani abin mamaki. Ga alaramansa a gabansa, amma sai da yau alaraman ƙarya. Ya ce akwai renin wayo a cikin alarama ko babu? Alarama ya ce akwai renin wayo. Sai ya ce shi kuma wai alarama ya ce akwai renin wayo a ciki har ga Allah. Yanzu alaraman shi a gaban shi, a gabansu ya masu ƙarya. To ta ya wannan zaka ba shi amanan addinin ka jama'a? Kada ƙiyayyen ku da mu 'yan ɗariƙa ya jawo ku dinga yin ƙarya, ku gagari yi mana adalci. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada gaba da ƙiyayya ya hana ka yin wa musu mutane adalci. Adalci, yin adalci shi yafi kusa, huwa aqrabu littaqwa. I'dilu, ku yi adalci, wa aqrabu littaqwa, adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. To yanzu a nan yana tsoron Allah kenan ya yi ƙarya a mumbari na wa'azi, kuma a gaban alarammansa mai jan ƙur'ani, kuma yawa shi alaramman ma ƙarya. Ga abin da alaramman ya faɗa, tambayansa fa shi alaramman bai niyan cewa komai ba, sai ya ce alarama akwai renin wayo ko babu? Sai alarama ya ce akwai renin wayo. Iya abin da lafazin ya faɗa kenan. Da Allah bari mai muku, bari mu sa muku ji da kyau. Sai ya ce wai alarama ya ce akwai renin wayo har ga Allah. Ka ji wannan ƙaryan. Banda za'ida, banda ƙarya, Kabiru.
Ni ne na riƙe kaka, ka riƙe jika, kuma ni na kawo sabo. Ai in duniya da gaskiya, ai na kaka shi ne tsoho. Na jika fa sabo fil. Ku kuka kawo sabon addini, yan addinin jika.
Bari na maimaita muku da
Sabon addini, da sabon addini suka kawo.
Da labarin ku sake ji.
Ko ban gane wannan hukunci ba? Akwai rainin wayo, ana raba ko babu? Ana raba ce akwai rainin wayo a ciki har ga Allah. Ni da na riƙe kaka, ka riƙe jika, kuma ni na kawo sabo. Ai in duniya Ai na kaka shi ne tsoho.
Ka ji ƙarya ko?
Na jika fa sabo fil. Ku kuka kawo sabon addini, yan addinin jika.
Alhamdulillah, kun ji abin da ya faɗa ko? To akwai ɗayan bidiyon da ƙarshe za mu play ɗinsa bayan mun gama lallasa shi. Ina son mu lallasa shi ne. Zan ba da sa littafin da zan buɗe muku littafin da ake kira Fiqhu Sunna, wanda wannan littafi sun fi itikadi da shi su Wahabiyawa 'yan Izala, wanda alhamdulillahi wannan littafi yana daga cikin littafan da na taɓa karanta shi a wani gari a Plateau State, a Barkin Ladi Local Government, akan aƙidar Ibn Taymiyyah da aka rubuto a ciki. Gaskiyar magana ba su ma sani ba 'yan Izala akan in mutum ya bar sallah da gangan ba sai ya rama sallah ba. Hankalinsa ya tashi, garin ya ruɗe. Abin mamaki shine sai wani daga cikin malaman ɓangaren su Balalahu ɗin, babba ne, babban malamin su ne, sakataren su ne na ƙasa, a sakataren su ne na state na malamai, sai ya fito ya ɗauko littafin wai yana karantar da shi, wai saboda ai yanzu a matasa ya kamata su gane akwai wasu malamai da suke karanto wasu abubuwa na malamansu, kaza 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 kaza. Ai ga bayanin yadda yake. Allahu akbar. Na ce yaro yaro ne. Za mu ji ka ce mu mun riƙe addinin jika, ku kun riƙe na kaka. Tambaya na farko shine, me kuke yi na manzan Allah? Shine kaka ko? Shehu Tijjani shine jikan manzan Allah sallama ko? Yanzu za mu auna su me aikin mu, ku me aikin ku. Zan faɗi aikin ku daga baya, amma bari mu fara da gida tukuna, bari mu faɗi aikin mu. Aikin mu istighfari, salatin manzan Allah, La ilaha illallah shine abin da Shehu Tijjani ya ce mu dinga yi, kuma daga Annabi Muhammadu ne. Ya za ka ce daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi? Yanzu zan karanta maka. Ka buɗe Fiqh Sunna sifili na farko, shafi na 490 daidai. Shi an tambaye Shehu Tijjani menene ɗariƙa, ya ce ɗariƙan Tijjaniya auradan wa azkaran maksusa, zikirai ne da wuridai keɓantattu. To za mu ji menene zikiri. Shafi na 189 a cikin Fiqh Sunna, ka buɗe gani. Maganin na gonan yaro amma bai sani ba, saboda shi mai Fiqh Sunna, littafin Fiqh Sunna yana tsakiya ne. Shine mu'assis na Jama'atul Ikhwan, Jama'atul Ikhwanul Muslimin, Hassanul Banna. In baka sani ba yau ka sani. Duk da Wahabiyawa sun fi karkata yanzu a ciki, su Jama'atul Ikhwan din sun fi karkacewa ɓangaren Wahabiyya yanzu, amma dai suna tsakiya, saboda a Misra aka assasa ta, asalinsa ana aka assasa shi Jama'atul Ikhwan, Al-Hasanul Banna, Hassanul Banna shi ya assasa shi. Saboda ko shekara 10 baya da aka yi wani zama tsakanin sufaye da Wahabiyya, su ne suka zama alƙalai, saboda su suna tsakiya. To bari mu ɗauko littafinsa sai mu karanta maka hadisan manzan Allah sallama a ciki, sai mu gani suwaye suke kan sunnan manzan Allah, suwa suka riƙe kakan da gaske ta sanadiyan jika, suwaye kuma ba su riƙe kakan ba, ba su riƙe jikan ba, suna wani abu a Fulatanci wai saka mindari, tsaka tsakiya suke, ba sa tare da kakan, ba sa tare da jikan, sai dai suna tare da jikan makiyin kakan, wanda za mu zo mu karanta shi insha Allah tabaraka ta'ala. Aukat wani abubuwa guda uku shine ɗariƙa kenan, sai duk juma'a, sai kuma a haɗu bayan magariba a karanta zikiri na jam'i na wazifa kenan, shine lazimin safe, lazimin yamma, zikirin juma'a da wazifa. Wannan shine ɗariƙar Tijaniya. Akwai ta a sunnan Akwai ta a sunnan manzala salama ko babu? Ni na ce akwai. Sai an ce azzikir, kalman shine huwa ma yajri ala lisani wal qalb min at-tasbih Allah ta'ala wa tanzihi wa hamdi wa thana'i alayhi wa wasfihi bi sifatil kamali wa nu'util jalali wal jamal. Wannan shi ake kira zikiri, shine abin da ke gudana a harce da cikin zuciya na tasbihi wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine zikiri. To ɗariƙa kenan. Bari mu ji akwai lokutan zikiri ko babu? Lazimin safe Allah ya gaya mana Qur'ani, waskur bismillahir rahmanir rahim, waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil gudwi wal asal wala takun min al-ghafilin. Allah ya sa Kabir Gombe na tare da ni. Shi lazimin safe Allah ya ce ka ambaci zuciyanka, ka ambaci Allah Ubangijinka, ka waskur rabbaka fi nafsika, a cikin ruwanka kai kadai, kana mai kaskantar da kanka, kana mai tsoron Allah tabaraka ta'ala, ba a bayyane ba, a ɓoye. Na daga faɗi bil guduwi, ma ma'ana al gudu? Gadin, jam'u gadatin shine ake kira gudu, guduwi, safiya. Wal asal, in an ce asal jam'u asilin ne, jam'i ne na asil, shine yammaci. Shi yasa muke istighfari 100 da safe bil ghadati kenan, istighfari 100, Salatu maslama 100, la ilaha illallah 100, lazimin safi daga sunnan Allah da kuma sunnan manzon Allah wa alaikum salam. Ɗaya kenan. Wal asal, da kuma yamma bayan la'asar. Dukkan malaman larabci da aka ji sun ce asal jam'u asilin ne, asil yammaci. Shi yasa muke istighfari 100 da safe, istighfari 100 da yamma, la ilaha 100, salati 100, istighfari 100, la ilaha 100. Shine ake kira lazimin yamma a cikin ɗariƙar Tijaniya. Mun sami safiya da maraice. Mu koma to, yaya maganan zikirin la ilaha illallah yake faɗuwa ranar Juma'a? Sai mu koma har yanzu Ƙur'ani, zikirin Juma'a kenan. Manzo Allah sallama, Allah tabaraka ta'ala ya faɗa mana a Ƙur'ani na cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fasau ila zikrillahi wa zarul bay dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Kaji ko? Fa idza qudiyatis salatu, idan ku idar sallah, min yawmil jum'ati, ranar Juma'a, fas'au a fantashiru fil ardi, warwatsa bayan ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga cikin falalan Allah tabaraka ta'ala. Sai ce waskurullaha kathira la'allakum tuflihun. Sanan bayan kun nema, kun nemi falalan, kun yi zikiri, ai kun fita kun ne kowa ya nemi abin da zai ci na halal, sai Allah ya ce to waskurullaha kathiran la'allakum tuflihun, ku yi zikiri mai yawa ku za ku samu babban rabo. Alhamdulillah, na taba ji Malam Daurawa yana faɗa na cewa 'yan ɗariƙa su kaɗai suka riƙi wannan sunna ɗin, su ne suke iya kulle shagunansu da kantinsu da barin aikansu ranar Juma'a su tafi su je wurin la ilaha illallah. Na taɓa ji Bello ma ya faɗi wannan magana, ina da su ma a wayana. To amma majal shine, me yasa 'yan ɗariƙa suke haka? Sai mu koma Ƙur'ani kuma har yanzu. Matsalan ƙasar 'yan ɗariƙa kana magana da su, to Ƙur'ani da sunna ne kawai. Kuma su aiki ne za ka gani ƙiriri ƙiri-ƙiri, ba za ka zo ka yi ta zuƙi na malle ba ne kawai, ka yi ta sharara ƙarya ka ce kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙarya ne. Allah ya gaya mana Ƙur'ani na cewa bismillahir rahmanir rahim, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashirina wajhahu wala ta'adu aynaka anhum yuridu zinatal hayatid dunya, yuridu zinatal hayatid dunya. Ko Ubangiji tabaraka ta'ala ce wa manzon sallama ka hakurkuta da zuciyarka tare da wa'annan da suke ambatan Allah safa ko da marece, yuriduna wajahu wa yuriduna wajahu, me suke nema? Suna yin dan Allah tabaraka ta'ala. To na farko kenan, sannan na biyu kenan. Abu na uku na alarikan Tijjaniya shine wazifa. Shi kuma wazifa ana haɗuwa ne a jam'i. Kaga wancan an yi daban-daban, zikirin Juma'a shi ma an yi a jam'i, kuma nassin Qur'ani ya tabbatar mana. To a wazifa har yanzu a Qur'ani Allah yana faɗa mana Qur'ani cewa ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kaseera, ya ku masu imani ku ambaci Allah, ku yi zikirin Allah zikiri mai yawa. To sai mu koma sunna kuma har yanzu. Ka duba fiqh sunna shafi na sifili na farko, shafi na 200 a na 492, zaka je na cewa istihbab al-ijtima'i fi majalis zikri, ana son haɗuwa, istihbab al-ijma, ana son haɗuwa a gurin zaman zikiri, inda ake zama a yi zikiri. Inda ake zikiri, ake haɗuwa a yi zikiri, to ana son mutum ya halarci gurin. Malam ya ce yustahabbul julusu fi hilqat dhikr, ana son zama a gurin da'iran zikiri. Ma ma'ana hilq? Inda aka yi da'ira ana zikiri shine hilq. Wa qad jaa fi dhalika, Malam ya ce ya zo a cikin wannan An Ibn Umar, an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga dan Umar, Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, manzo Allah sallama ya ce, idza marartum bi riyadil jannati farta'u, idza marartum bi riyadil jannati farta'u, idan kuka zo dausayin aljanna ku tsaya a gurin ku yi kiwo. Qalu, sahabbai suka ce, wa ma riyadil janna ya Rasulullah, ina ne dausayin aljanna kuma me kuma dausayin aljanna ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Qala, manzo Allah ya ce, hilqa dhikr, inda aka yi da'ira ana zikiri, ka gurin wazifa kenan da gurin zikirin juma'a. Saboda ya kamata a gane. Fa inna Allah ta'ala qala, sai ya ce, manzo sallama ya ce, fa wa ma da aljanna ya rasul sallama? Qala, sai manzo Allah ya ce, hilaqu dhikr ko hilqa zikir, duka ruwayan ya zo haka, ya ce da'iran zikiri. Sai ce fa inna Allah ta'ala sayyaratun min malaikati yatalibuna hilqa dhikr fa iza ataw alaihim haffu bihim. Kaji ko? Manzo Allah sallama ya ce lalle cewa Allah madaukin sarki yana da wasu mala'iku suna yawo, ya talibuna hilqa zikir, suna neman inda aka yi da'ira na zikiri. Wato su 'yan ɗariƙa, alhamdulillahi, masu addinin kaka kenan, masu addinin manzon Allah na gaske, ba na da'awa ba. Za mu zo mu ji masu cewa su suna yin addinin kaka ne, addinin kaka suka kama, ba na jika ba, su ba sabon addini suke ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Za mu ji shi daga Annabi Muhammad ya ce sabon addini ne. Kun ji na ga ba ku nan daga manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallama ko? To mu je gaba ku ji. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Allah da mala'iku masu yawa bayan ƙasa suna neman ina ne ake zikiri, an da aka yi da'ira na zikiri. Fa iza atau alaihim, idan kuka zo gurin su, in ji manzon Allah, hafu bihim, to ku kewaya su, kuma ku kewaya su. Wannan fa shine sunnan manzala. Kuma suwa suke wannan da Allah? Mu ne ko wayannan masu kwat din, ko wayannan area boys din? Shi yasa na sa suwa da ƙani da shugaban ƙungiyar da sakataren ƙungiyar, saboda kowa ya gani, a auna ga abin da muke yi, su kuma ga abin da suke yi, sai mu ga wane ne yake kan sunnan manzon Allah, wa yake kan addinin Annabi Muhammad, waye kuma ba kan addinin manzala sallama yake ba, wa yake bin sunnan kaka, addinin kaka, wa yake bin addinin wanda ma yayi fada da kakan, wa yake bin addinin jikan da ya fada da kakan, jikan da ya fada da kakan, jikan mutumin da ya fada da kaka. Shi ne Ibn Taymiyya. Kakan Ibn Taymiyya lokacin da suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, zagin annabi, cin mutuncin manzon Allah sallama yi. Zan zo in karanta muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, inda kakan Ibn Taymiyya wanda su suke bin addinin sa yayi zagi manzon Allah, yayi sakin baki akan manzon Allah, yayi maganuwarsa daɗi, wanda sabai suka ce su kashe shi. Manzon Allah ya ce a ƙyale shi saboda akwai su jikokinsa da za su zo, inna min dhi haza yakhrujuna dajjaluna kazzabuna. To irin suka bi Gombe kenan, wallahi tallahi su ne. Idan kuma ba su ba ne, za mu zo inda zai nemi a zauna aiko, to za ku ji sai ya zo ya tabbatar ba su ba ne. Muna neman sa kawai ya zo ya tabbatar su ba su ba ne. Allah ya kiyaye. A sanai Imam Muslim ya rawaita daga Muawiya annahu qala, ya ce kharaja Rasul sallama ala hilqatin min ashabihi, manzo sallama ya fita ga wani da'ira na sahabbansa, faqala ma ajlasakum, manzo Allah sallama ce me ya zaunar da ku a nan kuka yi da'ira? Qalu, suka ce jalasna naskurullaha, mun zauna ne muna zikirin Allah, wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islami wa manna bihi alaina, mun zauna ne muna godiya wa Allah, muna ambatan Allah tabaraka, kuma muna gode masa akan shiryar da mu da yi zuwa addinin musulunci, kuma ya mana ni'ima da shi, yayi mana ni'ima da musulunci, ya ni'imta mu da musulunci. Qala, annabi ya ce alillahi ko Allahu ma ajlasakum illa zaka, tsakaninku da Allah ba abin da zai da ku sai dai haka. Wani zai ce to ai sahabbai ne, to zaka ji nan mu ma kai da yake jahili ne.
Amma inni lam astakhlifukum tuhmatan lakum. Manzala sallama ya ce ba ina tukuman ku ba ne, walakinahu atana Jibrilu, sai dai yanzu Jibrilu ya zo mini, fa akhbarani, ya bani labari, anna Allah ta'ala yubahi bikumul mala'ika, Allah ya sa mala'iku suna mubaya'a da ku. Ka gane abin da kyau, ka gane abin da kyau, kai jahili dan gidan Kabiru, ko in ce Kabiru Gombe da yaransa. A manzan Allah sallama ya faɗa musu wannan, dan me kuka zo? Suka ce dan Allah, dan suna godiya wa Allah tabaraka ta'ala. To yan dariƙa su dan me suke zama? Sai Allah ya gaya maka a Qur'ani. Allah yana faɗa yana cewa wasbir nafsaka ma lazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiruna wajahu. Ko ka ambaci Ubangijinka tare da mutanen da suka zauna suna ambatan Allah. Dan me suke? Suna yi ne don tsuran zatin Allah, in ji Annabi Muhammad, in ji Allah. Su me ina riƙa suke nema? Sun cika farilla, sun cika sunna, suna yi ne don neman yardan Allah tabaraka ta'ala. Kawai suna yi wa Allah dan Allah ne. Wannan fa shine ɗariƙa, su ne yan ɗariƙa, aikin su kenan. To ina aikin suka bir Gombe da Balalahu da sauran tarkacen yan izala da salafawa? Babu. Waruwiya aidan an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma. Malam mai fiqh sunna ya ce an rawaito har yanzu wannan fa suna karanta shi a masalatan su fa, shi yasa na ɗauko shi. Ga Bukhari, ga Muslim, ga Tirmidhi, ga Nisa'i, ga Ibn Majah, Abu Dawud, duka suna nan, ban ɗauko su ba, sun ɗauko nasu wanda sun fi yadda da wannan fiye da Bukhari da Muslim. Saboda in an ce Bukhari ya rawaici hadisi ko Muslim ya rawaici hadisi, sai sun je sun tambayi Albani Bature, shin Albani ka yadda? Duk da Albani ya ce, ko in ce Muhammad dan Abdulwahab ya ce nisfu Sahih Bukhari, nisfu kitabul Bukhari batil, rabin littafin Imam Bukhari ba hadisan rabin su ba masu kyau ba ne, batattu ne, marasa kyau ne. Wanda Ibn Taymiyyah, wannan Ibn Abdul Wahhab ya faɗi wannan maganan mai aqidar su. Sannan Albani Bature ya zo shi ma idan aka ce wannan Bukhari ya rawaita, sai sun tambayi Albani. To ba wayannan duk aje su Bukhari da Muslim da saboda yin izala ba su da shi ba, sai sun fi yadda da Albani. To tunda sai da fiqh sunna, to karanto shi go magani a gonan yaro amma bai sani ba. Yace an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma annahuma shahida ala Rasul sallama annahu qala. Abi Hurairah da Aba Sa'id al-Khudri, Allah kara musu yadda, sun shaida daga Annabi Muhammad sallama ya ce la yaq'udu qaumun yadhkuruna Allah ta'ala illa haffatuhumul malaikatu wa ghashiyatuhumur rahma wa nazala alaihim as-sakina wa dhakarahum Allah fi man indahu. La ilaha illa Allah. Allah ya saka wa Shehu Tijjani da alkhairi da ya ɗaura mu akan addinin kakan shi Annabi Muhammadu na gaskiya sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ƙara masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira, Allah ya ƙara masa, sun ce sun shaida Annabi sallama ya ce wasu mutane ba su taɓa zama ba su zauna suna zikirin Allah tabaraka ta'ala illa fatimul mala'ikatu, har sai in mala'ikun zo sun lulluɓe su. An gane ko? Wa gashiyat humur rahma, sannan rahama ta lulluɓe su, a saukar musu da rahama a wurin. Wa zala alaihim sakina, sada a saukar musu da natsuwa. Ka kalli yan dariƙa a natsi suke wallahi, ba za ka taɓa ganin su a firgice. Ko wata yan dariƙa ka gani da gansu a natse, ga haske ga annuri, saboda suna cin salati wa manzon Allah, suna cin la ilaha, suna cin istighfari. Amma yin izala daga wani yayi tumbin sa yadda ka san wata mata mai ciki, irin cikin matan inyamurai ɗin nan, inyamurai annansu, billahi allazi la ilaha illa haka zaka cikin malamin izala yayi push. Ka kalli Jalo Jalingo, ka kalli shi Kabirun, ya zama mutum mutum, wani a halitta halitta haka, ba siffan kamala. Kalli Jafarin Kano, ka kalli Albani Zaria, ba wani mai siffan kamala. Kalli Gungumen Kaduna, kalli Sama'il Idris, Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu mai siffan kamala ko ƙwaya ɗaya. Saboda me? Babu natsuwa. Me yasa babu natsuwa? Saboda ba sa ambatan Allah. Da suna ambatan Allah, to Annabi sallama da ya gaya maka nan ya ce wa nazala alaihimus sakina, sai Allah ya saukar musu da nutsuwa. Wa shaida shahidun min ahliha, da kansu yan izalan sun yadda, sun shaida cewa yan ɗariƙa su ne masu zikiri, su ne suke barin ayyukan su zikirin Allah tabaraka ta'ala. Alhamdulillah. Wa zakarahumullahu fi man indahu, sannan Allah ya ambace su, Allah zai ambace yan ɗariƙa a gurin shi. Bayan da Allah yake ambatan yan izala su dai gurin azaba. Wallahi tallahi ina rantse maka da wannan magana, wallahi tallahi wannan fa shine izala. Saboda haka Kabiru Gombe, saƙonmu zuwa gare ka, na tabbata sai ka gani kuma sai ka ji. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da yan dariƙa suke yana cikin Qur'ani da sunnan manzon Allah. Duk abin da gani ba cikin Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, to kai ku ne kuke yin wannan abu. Idan kai ka gano baya cikin Qur'ani da sunna, to idan ka ne bai kai ba, gurgu ne kai, baka iya leƙawa ka gani ba saboda gajarta, saboda gajartanka. Saboda wannan fa shine, wannan fa shine. Kabir Gombe ji da kyau, yan ɗariƙa ba kan wallasa ba ne. Mu yan ɗariƙa a nan, dan Allah kai mai sauraro ka ji tsoron Allah, kar ta'assubanci ya shafe ka ya sa ka ka ƙi faɗan gaskiya. Tsakani da Allah, wannan abin da na karanta na Annabi Muhammadu ne ko ba na Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallama? In ka yadda na Annabi Muhammadu ne ka tabbata, to da Allah suwa suke ɗabbakawa practically? Ko ka yadda ko kar ka yadda, ko ka mutu ko ka rayu, 'yan ɗariƙa ne suke yi, 'yan ɗariƙa ne suke yin wannan. Ɗaya kenan, wannan ɓangaren kenan. Saboda haka mun samu istighfari a Qur'ani, mun same shi a hadisi, mun samu la ilaha a Qur'ani, mun same shi a hadisi, mun samu salati manzo sallama a Qur'ani, inna Allaha malaikatu sallama ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallam taslima a Qur'ani, ko mun same shi a hadisi. A gane da kyau, duka wa'annan an same su. To da Allah dan uwana, me ya rage maka? Ka karɓi gaskiya da ta zo daga Allah da manzan Allah, ka sake ƙaryar Kabiru Gombe, ka sake ƙaryarsa. Wallahi tallahi mugun maƙaryaci ne, da kwanaki na gaya muku, tacaccen maƙaryaci ne, tacaccen kuma sharranci ne, ya mugun iya ƙarya. In dai ya zauna ne, mutumin da zai kalli fim ya ce a anguwansu aka yi, ko ya ce wata mata ta gaya masa. Allah ina su gadon ƙaya, ko ya ce mijin wata mata ta bugo mashi waya, wai mijin wata ta bugo mashi waya, ko wata ta bugo mashi waya, sai ta ƙarya kawai, ƙarya ƙarya ga batsa a bakin su. Addinin izala kenan. Wancan addinin, wannan addinin manzan Allah sallama shine mu muke kai. Gashi an baka Qur'ani, an baka sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rage ka ɗauka in ka ga dama. Ga littafi nan, ba littafin 'yan ɗariƙa ba ne, ba na 'yan Tijjaniya ba ne, ko na 'yan Ƙadiriya ko Arusiya, a'a, littafi ne na Jama'atul Ikhwan al-Muslimin, shugabansu gaba ɗaya, wanda su suna tsakiya, kuma Wahabiyawa sun fi karkata akan littafin, sun fi karanta littafin, shi sana ɗauko shi, su suka fi itikadi da shi da itimadi da shi. Yanzu yawancin yan ikiwan ɗin ma aƙidan Wahabiyya suke bi. To ga abin a nan gidanku, ga shi na nan gidanku. Duk da mun ji yanzu yan ikiwan suna da wakili ɗaya a Kano, wanda ana zargin a waye Rijiyar Lemu, samtin Rijiyar Lemu dai shine shugabansu na Najeriya, saboda suna bala'in samun kuɗi na fita hankali, ta inda su Jafaru suka samu kuɗi kenan. Shi yasa da Jafaru ya dawo daga waje, da ya je karatu waje, da ya dawo bai yi izala wani bai yi ba, sai ya buɗe nashi salafiya ɗin, yana karɓan kuɗi daga can, Yana gina nan. Wannan shi ne kawai. Allah ya kiyaye mu. Saboda wannan mu takaita shi a iya nan kawai, a iya nan, ba sai mun je da nisa ba. To wannan mu ga aikinmu a ƙur'ani da sunna. Bari kuma ku ji aikin su Kabiru Gombe daga Annabi Muhammadu shi ma sallallahu alaihi wa sallam. Ga littafi nan, Fitnatu Bainas Sahaba, Al Fitnatu Bainas Sahaba, a kalle shi da kyau. Kun san wannan ma ba na yan ɗariƙa ba ne ko? Kun tabbata wannan ma ba yan ɗariƙa ba ne ko? Kun tabbata ko? Muhammad Hassan ne ya littafin. Zan karanta hadisi ku ji siffan su Kabiru Gombe, kuma mu auna da aikinsu. Kama Ibn Majah ya rawaici hadisi a cikin sunan ɗinsa. Imamu Ahmad ya rawaita a cikin Musnad ɗinsa. Imamu Hakim ya rawaici hadisi a cikin Mustadrak ɗinsa. Dukansu daga Abu Huraira ɗaya, wasu kuma daga Imamu Tabarani ya rawaita shi ba. Sannan kuma an rawaita daga Anas bin Malikin. Duka wani hadisi zan karanta yanzu. An Abi Huraira radiyallahu anhu, daga Abu Huraira Allah ya karanta da kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi, Annabi sallallahu ya ce sayati ala nasi sanawatun khadda'atun yusaddiqu fiha al-kadhibu wa yukadhibu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawifu fiha al-amin wa yantiqu fihi ruwaibida. Manzo Allah sallama ya ce zamani zai zo wa mutane na yaudara, ana gaskata maƙaryaci kamar Kabiru Gombe. Amma zan kunna mau ƙaryansa za ku ji. Kuma wa yukazzibu fiha sadiq, ana ƙaryata mai gaskiya. Yanzu da Allah da abin da na faɗin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gashi nan a sunna ƙiri-ƙiri kana gani, ɗaya kenan. Sannan gashi nan a aikace yan ɗariƙa su suke yi. Suwa suke addinin kaka, suwa suke addinin jika? Mu yan ɗariƙa muke addinin Annabi Muhammadu. Da gaske sun zo da sabon addini yan izala ko sun shi ba? Wallahi tallahi sun zo da shi. Manzon salama ya ce wa yu'tamanu fihi al-kha'in, ana amincewa da ha'ini, mugun maƙaryaci. Wa yukhawwinu fihi al-amin, ana ƙaryata amintacce, ana mai da shi shine mai ha'inci, ba a yarda da shi. Wa yantiqu fihi ruwaibid, wawaye fasikai su ne suke yin magana ana jin su. To bari ku ji, da Allah bari ku ji, bari ku ji Kabiru abin da yake faɗa.
Ya Allah, muna roƙonka da rayuwar mu kamin mu bar duniya, ka nuna mana.
Bari su dawo da shi farko. Jama'a su yi haƙuri saurara.
Muna roƙonka da rayuwar mu kamin mu bar duniya, ka nuna mana ranar da gwamnatin Najeriya za ta kira malaman sunna, ta kira malaman bidi'a, a sa jami'an tsaro, a sa security, ba mai tada fitina ko ya kawo tashi hankali, a ce kowa sai ya kawo hujja, aya da hadisi akan abin da ya riƙe. Kai, ku ce Allahu akbar. A ce yan izala aya da hadisi, kai ma kawo aya da hadisi. Eh, a ranar babu kame kame, babu kewaye kewaye, babu kwana. Eh, ba ɗaliban ka tara ka musu ƙarya ka tafi ba, a gaban.
To, kun ji abin da ya faɗa ko? Wannan ya faɗa a gaban mutanensa, to mu ya faɗa a gaban mu mana. Yanzu da Allah, Kabiru Gombe baya bin mu bashin hujja. Mu muke bin shi bashin hujja. Mu muke bin Kabiru Gombe yanzu bashin hujja na aya da hadisi. Ya kawo mana abin da suke yi na Annabi Muhammadu. Wallahi guda ɗaya. Wallahi duka sauran na yafe, guda ɗaya. Wanda wannan aikin manzon Allah ne sassalama, Su suke yi wanda wasu mu ba ma yi da sauran musulmi ba ma yi. Su 'yan izala su ke bantu da wannan suna yi. Aiki ne, aiki ne, saboda i'malu fasayar lahu amalakum rasulul mu'minun, ku yi aiki Allah ya ga aikin ku, manzon Allah sallama ga aikin ku. Mu dai ba abin bashin hujja wallahi, ko ƙwaya ɗaya ba abin mu. Amma kai yanzu muna bin ka bashin hujja, ka kawo mana aikin izala wanda kuke yi. Ɗaya kenan. Kun ji kun tabbata cewa Kabir Gombe makareci ne ko? Abu na biyu shine aƙidarsu da kuma yadda suke karanta da ɗalibansu. Bari ku ji shi daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abdullahi bin Mas'udin ya ce annahu qala akhafu alaikum fitanan ka annaha laylun yamutu fiha alqalbu ar-rajulu ka yamutu badanuhu. Manzo Allah sassa ya ce Annabi sallama ya faɗa yana cewa, Abu Na'im ya fitar da wani hadisin, Na'im bin Hammad kai ya kawo shi a cikin Alfitan shafi na 121. Sannan Abdullahi bin Mas'udin, daga Abdullahi bin Mas'udin. Sannan Imam Ahmad ya rawaice shi a cikin Musnad ɗinsa, 0 na 3, shafi na 453, daga Dahaka bin Qaisin da isnadi da aka ce da ifi ne amma marfu'i. Amma Imamu Hakim ya rawaice shi hadisi na 60,233. Imam Ɗabarani ya kawo shi a cikin Alkabir ɗinsa, 0 na 7 shafi a 0 na 7 hadisi na 297. Sannan Ibnu Sa'ad ya kawo a cikin Ɗabaƙat nasa 0 na 7, sifili, afwan, Imamu Ɗabarani ya kawo shi ne a 0 na 8 a cikin Alkabir. Sannan Ibnu Sa'ad ya kawo shi a cikin Tabaqat ɗinsa 0 na 7 hadisi na 200, hadisi na 410 daidai. Sannan Na'im ya fitar shi daga Na'im bin Muhammad an daga Abdullahi bin Umar, marfu'i ne. Ka san abin da zai baka mamaki? Albani Bature ya ce hadisin da ifi ne saboda ya yi aiki a kansu. Ba wanda ya dai fita sai Albani Bature. An gane ko? Wannan manzo Allah sallama ya ce ina maku tsoron fitinan da ka anna lailun, kai ka ce dare ne wannan fitinan, ya mutu fi alqalbu rajulu, zuciyar mutum zai mutu. Shi yasa duk wahabi idan an zo ana magana za a ga in an taɓo irin wannan sai ya gudu, sai ya gudu. Yaransa suka tarbiyyantar da su akan rashin kunya da zagin mutane, to sun kashe mazuciya ne. Yace ya mutu fi alqalbur rajulu kama ya mutu badnuhu, zuciyar mutum yana mutuwa kamar yadda jikinsa ke mutuwa, murus ba labari. Me yasa? Me yasa? Saboda an nasa ɗaura shi akan wannan sunna mummuna mara kyau wanda ba na Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wa sallam. Wannan nabi kenan. Abu na uku, manzo Allah sallallahu ya faɗa hadisin Huzaifah ibn al-Yaman, ya ce qaumun yasunna bi ghairi sunnati, wasu mutane da suke sunnantuwa da kuma bayan sunnata, suna cewa sune Ahlus sunna, sune Ahlus sunna, amma ba sunna su ta suke bi ba, inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'taduna bi ghairi hadi, suna shiriwa ba da shiriyata ba. Manzala ce ta'rifu minhum wa tunkir, ku san su, ku sani daga kansu, kuma ku yi inkarin su, ku guje su, ku kaurace musu, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan sai mu auna su yan izala sunan wa suke bi? Na Annabi Muhammadu ne? Wallahi tallahi ba na Annabi Muhammadu ba ne. Ka ji na rantsa maka zatin Allah ba sa bin sunnan manzon Allah. Mun buɗe namban waya, namban waya a buɗe ki, duk mai kira ya kira. Kabiru Gombe muna neman shi, tun ya kira ya tambaya, A ba shi amsa, ko kuma ya ba mu sunnan da Izala take kai. Sunna mu dai gashi mun karanta ko, ga abin da muke yi, ga abin da muke yi, ga nan ba wayan da muka sa can, bari in sake sa ta a comment, saboda kar ma wani ya ce wai shi bai ga nan ban ba ne. In sun isa su kira, su zo su kare Kabiru Gombe. Kabiru Gombe ya kira, muna neman shi. Ina neman Kabiru, yannan yaro, yaron mutanen Gombe nan ya zo. Muna neman wannan yaro ya fito ya zo ya kare ƙungiyarsa in ya isa. Ya ce ya jefa Allah ya kawo rana, to ba ma sai ka ba ma kanka wahala ba, ba sai hukuma ta shigo ba. Mu gashi mun ba da namu, kai ka fito gaba da naka. Kuma kana buƙatan a zo a zauna, to shikenan kai requesting. Wallahi tallahi mu ni na kalubalance kama in Kabiru Gombe ya isa ya nemi mu zauna da shi. Matsala ce kawai ta kitabu wa sunna, ba wani abu ba ne. Matsala ne na kitabu wa sunna. A ina ka samu? Ni na ce babu Izala a cikin sunnan manzon Allah, babu aikin da Izala ta yi wa Annabi Muhammadu ko ƙwaya ɗaya babu. Ɗaya kenan. Na biyu, babu Izala a Ƙur'ani ko hadisi, sai dai ɗabi'ar Izala. Ɗabi'ar Izala a Ƙur'ani shine wala yazaluna yuqatiluna lakum hatta yardukum an dinikum in istada'u. Wala yazaluna yuqatiluna lakum hatta yardukum an dinikum in istada'u. Ba za su gushe ba sai sun kauda ku akan addinin ku in za su iya. To mu mun fita da abin da muke yi, ku muna jiran ku kawo abin da kuke yi in kun isa. Saboda namba waya na buɗe, muna jiran kiran ku. Muna jiran kiran ku. Ga namban waya na an sa shi a comment, sannan an sa shi a title ɗin karatu. Saboda haka lallai lallai ilalla Kabiru Gombe mugun makaryaci ne, siyasa ne kawai, addini ba addini yake ba, kuɗi yake nema. Dukkansu ga su nan, duk wanda ya isa ya kira ya ce gashi gashi gashi. Amma ba za mu zuba ido, mun ba da minti 5 muna jira masu kira. Saboda haka daga yau ba ka bin mu bashi, daman ma ba ka bin mu bashi, amma duk maganar da ka furta za mu zo za ku ji irin ƙarya da ƙazafi da yi wa Shehu Tijjani. Ya ce wa da Shehu Tijjani Inyas, inda a nan gurin ya kafirta yan ɗariƙa, ya ce duk yan ɗariƙa kafirai ne. Ina da bidiyon, wani ne ya kira shi a waya aka yi wannan suka yi wannan tattaunawa. Kiransa a waya aka yi wannan tattaunawa. Wawa bai san an ɗauka ba. Ƙasan da ke kwakwalwan ba salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba basira. Ya ce kaf yan ɗariƙa kafirai ne kakaf. So daga wannan shine za mu zo mu gani. Saboda haka Izala ba addini ba ne, siyasa ne, neman kuɗi ne kawai. In Izala ku yi haƙuri, gaskiya ne, malanku ba za su iya ba, wallahi ba za su iya ba. Iyayenmu da sun ƙyale sun masu shiru, mu ba za mu iya ba, imaninmu bai kai na iyayenmu ba, ba za mu iya dannewa ba. A mu wayin uttum udna ne kawai, in kun yi za mu yi. Kuma alhamdulillah har yanzu ba ma takalan yan Izala, sai dai mu kare. Mu har defenders ne. Abu ɗaya ne kawai muka nema, su zo su tabbatar mana Ibn Taymiyya musulmi ne. Yawwa, na ƙarshe shine inda Manzala sallama ya haɗu da kakan Ibn Taymiyya. Barin karanto wurin, karo ne ya ce ban karanto shi ba. Eh, dan suna da sharri, za su ce ai na ce Manzala sallama ya haɗu da kakan Ibn Taymiyya amma ban kawo a littafi ba. To yanzu zan kawo maka, kwantar da hankalinka. A Bukhari dan ɗauko maka kuma inda Annabi Muhammad sallama ya haɗu da kaka Ibn Taymiyya, hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yana cikin Sahihaini, Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Yake cewa qala ba'asa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu Rasulullah ba'asa Ali ibn Abi Talib Ila Rasul sallama min al-Yaman bi zuhaibatin fi adimin maqruzin lam tuhassal min turabiha. Qala faqasamaha sallallahu alaihi wasallam bayna arba'ati nafarin, bayna Uyaynata bin Badrin wa Aqra bin Habis wa Zaid al-Khayli wa Rabi'u, imma Alqamatu bin Ulathata wa imma Amiru bin Tufailin. Faqala rajulun min ashabi: kunna nahnu ahaqqu bihadha min haula'i. Qala fabalagha dhalika an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala: ala ta'manuni wa ana aminu man fi samai ya'tini khabaru samai sabahan wa masa'an? Yace qala faqama rajulun ghabirul aynaini mushriful wajnataini nashizul jabhati kathul lihya mahluqur ra'si mushammirul izari, irin su Kabiru Gombe kenan. Faqala ya Rasul sallama: ittaqillah, ittaqillah. Yace wai Annabi sallama baya tsoron Allah. Wannan mun sha karanta wannan hadisin. Kawai muhallin shahid din shine manzo Allah sallama ya tura Sayyidina Ali bin Abi Talib, yake cewa ya je Yaman ya samo abin nan gold, zinari, asalin ƙwarandan. Ya zo manzo sallama ya raba tsakanin mutum uku, mutum huɗu, ya raba musu. Sai suke cewa ai mu ya kamata a bawa wa'innan ba. Sai manzo sallama ce ba za ku yarda da ni ba, ni ne amintaccen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ni ne amintaccen Allah tabaraka wa ta'ala, labarin safiya da yammaci kullum yana zuwa mini, yanzu ba ku yarda da ni ba. Sai wani mutum ya tashi mai dangalalen sutura, mai kwarkwabo, mai ido can ciki ciki ciki, mai kakkauran gemu, ƙasar lihya, mai kakkauran gemu irin na Wahabiyawa da ya sani, mai dangalalen sutura, idan sun ciki ciki, mummuna. Ya ce wai faƙala ya sallama: ittaqila yau ka ji tsoron Allah ya manzan Allah. Faƙala sai ya ce, sai faƙala sai annabi ya ce: wailul laka, wailul, wailul laka, wailaka. A wata ruwaya ce wailaka, a wata ruwaya ce wailul laka, wailaka, awalastu ahaqqu ala ahli al-ardi an yattaqillaha ta'ala? Kai tanka, annabi ya ce masa, kai tanka ba wahabi, ka ji tsoron Allah, yanzu ba ni ne mafi tsoron Allah a bayan ƙasa ba? Wannan ruwayan kenan. Ɗayan ruwayan bari ku ji ta. A lokacin da ya faɗi wannan maganan, sun mawallar rajul, sai mutum ya juma, ƙala Khalid bin Walid, sai Khalid bin Walid ya ce: ya Rasul sallama, ala adriba unuqahu? Ya Rasul sallama, shin bana cire wuyansa ba? Fa qala sallama: la'allahu an yakuna yusalli. Manzo sallama ce a ƙyale shi, kila yana sallah. Yan izala suna sallah ko ba sa yi? Suna yin sallah ko ba sa yi? Su suke fara kiran sallah azhar ma. Don zai ce ai to muna sallah, ba su ba ne, ba shi ba ne wannan. Fa qala Khalidun, sai kala ya ce: wa kam min musallin yaqulu bi lisani ma laysa fi qalbihi. Maza Khalid bin ya ce: ya Rasul sallama, mutum nawa ne suke sallah suna faɗa a harcen su amma kuma sallan ba ta cikin zuciyarsu? Wallahi irin yan izala ne duka za ku ji. Manzo sallama ya ce: inni lam umar an anquba quluban nasi wala ashukka butunahum. Ba umarce ni in tsage zuciyar mutane ba ko kuma in fasa kirjinsu in gano abin da ke cikin zuciyarsu. Qala thumma nazara ilayhi wa huwa muqaffun. Manzo sallama ya kalle shi, ya kalle shi. Daga ƙarshe dai hadisin shine nazara Nabi sallama ila hadha rajul wa huwa fi tariqil udatihi. Mutumin ya juya yana tafiya, manzo sallama ya kalle shi. Qala alaihi salatu wasallam, sai annabi ya ce: innahu yakhruju min dhi'i haza qaumun. Kaji ko? Manzo Allah sallama ya ce zai zo daga tsatsan wannan mutumin wasu mutane, shine su Ibn Taymiyyah kin da su Kabiru, yatluna kitaballahi ratban, suna karanta Qur'ani danya. Da Allah in tambaya, Suwa suka fi kowa iya karanta kalkalan Qur'ani? Kana karanta Qur'ani sai kai dan gargajiya ne a yanzu ko? Amma kuma su ne annabi ya bar labari, ya ce innahu ya kharuju min dhi'i haza qauman yatluna kitaballahi radaban, ya ce la yujawizu hanajirahum, ya ce za su fito daga tsatson wannan mutumin Bataimiye, dan Tamim, dan Banu Tamim ne shi. Ibn Taymiyya shi ma dan Banu Tamim ne. Saboda haka kakan Ibn Taymiyya ne wannan suka haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku kuna bin kakan wanda yayi karo da Annabi, ya zagi Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mashi albishir da wuta, yayi albishir da cewa kafiri ne. Yace na karanta Qur'ani ma Qur'anin baya wuce makogwaransa. Yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmu min ar-ramiyati, suna fita daga addini yadda ka san a ja kibiya a sake ta je ta kashe dabba, in ta kashe dabban ta wuce, ba za ta tsaya a wurin ba, ta wuce, sai in mai kifiyan ya zo ya ɗauki kifiyansa ya samu dabba ta mutu, sai ɗauki kifiyansa sai ya ga babu jini babu ruwa, ya taɓa babu danshi danshi, ya ce wannan anya kifiyan nawa ita ne ta kashe wannan dabban kuwa? Shine ma'ana yan za su ce a yanzu mu musulman ne kuwa, ai mu kafiran ne kuwa, bayan mu musulmai ne. Kaji inda kakanku yake, ku kuna bin wancan jika ne, jikan wanda ya haɗu da Annabi Muhammadu ne, ba jikan Annabi Muhammadu ba, jikan Banu Tamim ne wannan Zulkhuwaisir ɗin, ka gane ko? Su Alharqus At-Tamimi su ne kuke bi a matsayin kaka masu sabon addini, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Wannan siffar ku kenan a aikace, ga kuma ga kunan a littafance, theoretically, practically. Idan Kabiru Gombe ya isa ya fito ya ce ƙarya ne abin da na faɗa, ya ƙaryata shi, ko kuma Balalahu, ko kuma Jalo Jalingo, ko kuma waya sunan shi, sauran dai tarkacen su, sauran tarkacen nasu, ya fito ya ce a abin da na faɗa ba daidai ba ne, ba haka karatun yake ba, ya karanta muku, kuma ya rusa wancan abin da na kawo a cikin fiqh sunna na aikin yan ɗariƙa wanda suke bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a rubuce a littafi suke bin kakan. To da Allah yanzu tambaya a nan shine guda uku. Na farko, suwa suke bin kaka a rubuce? Ɗaya kenan. Kuma suwa suke bin kaka a aikace? Na uku shine suwaye suke bin abin da kakan ya faɗa na alkhairi? Wallahi yan ɗariƙar Tijaniya ne, billahi allazi la ilaha illa huwa. To nan suwaye kuma suke bin jika a rubuce wanda Annabi ya kora ya ce suna fita daga musulunci? Ɗaya kenan, yan Izala ne, suka bi Gombe ne. Suwaye kuma suke bin jika mai sabon addini da Annabi sallama ya ba da labari innahu ya kharju min dhi'i haza? Su ne. Suwaye kuma suke aiki irin na jika wanda ya yi karo ya yi faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Annabi ya ce jikokin za su ta faɗa da malaman ƙarshen zamani a aikace, masu kashe musulmi, yaqtuluna ahlul Islami wa yad'una ubadul asnam, idan annabi ya faɗa suna kashe masu sallah suna barin masu bautan gunki a rubuce ba, gashi practically kuma again Annabi Muhammadu yake magana. Saboda haka mutum ya ishe mutum ya ɗauka. Muna bin Kabiru Gombe bashi question mark, muna bin Kabiru Gombe katan bashi. In ya bi sai ya fito ya warware wa mutanensa. Idan kawai fito ba, to wallahi in Izala ku gane cewa wallahi tallahi duk abin da na faɗa gaskiya ne, kuma daman gaskiya ne. Kuma ina ba ku shawara, yan Izala, ku yi haƙuri. Wanda muke tare da su, muke mu'amala da su na mutunci da sauransu, wallahi malaman ku su suke ja muku. Ku je ku samu Kabir Gombe ku ja masa kunne da sauran tarkacen yaran da suke rashin kunya ɗin nan. Dan ni babu dalilin da duk alaƙa na ɗan Izala, duk yinda muke da ɗan Izala, malamin sa ya zagi Shehu Tijjani ko ya zagi yan ɗariƙa, ya tarwatsa ya rusa ɗariƙan Tijjaniya, ko ya taɓa jinabin manzon Allah sallama, ko ya wa Annabi sallama ƙarya, wai in ji kunyanka kai in gagara fito an warware shi, ƙarya ne, ƙarya ne. Sai dai in bana numfashi, sai dai in bana numfashi, sai dai za ku zo ku fille wuyana, daman kun saba wannan, kuma ba komai. Mu ko yanzu wallahi ko yanzu na mutu alhamdulillah, saboda na yi da shi, na kafa, na raba aiki, kuma ana nan ana yi, ana nan ana karatu, kuma ana yaɗawa.
Ana yada da'awan, kuma ana karatun, kuma ana nan ana dasa alkhairi. Ko yanzu alhamdulillah muna tare da Annabi Muhammadu. Burin mu ɗaya ne kawai, ziyarar manzan Allah. Allah ka yadda mu ziyarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Tunda ba wanda sun kisa kira sun gudu, har na ƙara musu minti 13, to shikenan za mu wadata a nan. Kullum bi amin wa antum bi khairin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kabir Gombe, wa in utum udna, in ka sake fitowa za mu fito. Muna dakon ka insha Allah tabaraka ta'ala. Insha Allah muka samu lokaci gobe zan yi magana akan abubuwan da suke faruwa a duniyar Najeriya a yanzu na matsalan siyasa, wanda mutane suna cikin wani hali gaskiya. Ga siyasa ta tun faro, gashi kuma an ƙwace kuɗin hannun mutane, an ƙwace kuɗinsu, ana son a siye su da kuɗinsu, kuma an daina ba da kuɗi a banki. Ba a samun cash a banki, ƙarya ne. Muna zuwa banki ba a bayarwa, ƙarya ne. Za mu zo magana a kansa. Allah ya mana dacewa, ya za a mana shugaba na gari mai tausayin mu, mai son mu, kuma wanda yake kishin mu, ba irin gwamnatin da wuce ta ƙarya ba, ta yaudara. Allah ya mana zaɓi na mafi alkhairi. Kullum bi amin wa antum bi khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.